Sama da ƙasa da tsani.
Kun gansu a sama?
Sama da sun ko su kuka tambaya, mun gansu, sun gan mu.
To amma aka yi aka basu suka gudu?
Ta ina suka gudu? Duk wanda ya ce ma sun gudu, ƙarya ne. Ai ko dan a kama su.
Sun ce shigan mata suke so.
Duk wanda ya ce ma haka ƙarya ne, da kaya suka zo. Yanzu shi wawan ai a gabana aka da ai da jini a nan ɗin.
Na ɗaya da muka kama shine wanda ya kai mu ga wanda zargi ya fi ƙarfi a kansa, wato mai suna Umar ake ta zarginsa, wanda shine farcin matar da take faɗa, "Umar, kar ka kashe mu, har da kai za a yi mana." To wannan Umar yanzu muna wa tabbatarwa da duniya da kuma al'umma.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Tabbas kun ji abin da waɗannan mutane suka faɗa a wannan bidiyo, wanda a cikin ikon Allah gaba ɗaya su biyun ga mu tare da su a nan. Na farko gashi mai suna Abubakar, wanda aka fi saninsa da Bala Honorable, da ke unguwar Ɗorayi Ciranci, wanda kuma makwabci ne ga gidan da wannan abu mara daɗi ya faru. Na biyu kuma akwai Munir Yahaya, da shi ma yake wannan unguwa ta Ɗorayi Ciranci, wanda mun ga waɗannan bidiyos nasu suna ta yawo, wanda al'umma da suka gani abin ya dame su suka kira mu suna tambayar menene gaskiyar abubuwan da waɗannan mutane suke faɗa. Na farko, a taƙaice a cikin ƙanƙanin lokaci, gaba ɗaya abubuwan da suke faɗa duk ƙarya ce, ƙirƙirarren zance ne. Abin da ya ba mu mamaki, su waɗanda ma ya kamata a ce suna unguwar, da ya kamata a ce sun kai ɗaukin gaggawa na musamman sun taimaka, duk ba su ba. DPO da 'yan sanda da suka je wurin nan sun samu ɗaya daga ciki, musamman shi wannan makoci, don su samu bayanai a wurinsa, bai ba su kowanne bayani ba. A ƙarshe sai nuna cewa ai waɗannan da suka zo ma ya gansu a sama, maganganu dai wanda kai kana ji ma ka san akwai alamun abubuwan tambaya. To shi yasa mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adam Bakori PhD, na farko ya ce muku godiya, adoyin da kuke yi shi yasa muka kai ga nasarar a cikin ikon Allah gaba ɗaya waɗanda suke da hannu a cikin wannan kisan kai gashi sun zo hannu, kuma binciken ana ci gaba da faɗaɗa shi, kuma za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Mun nemo shi saboda abubuwan da ya faɗa ƙarya ne, ƙarya ne gaba ɗaya, wanda mu da muka gani, musamman wanda ya danganci ma yadda muke gudanar da aikin da yadda aka yi aiki din. Gashi na san ban san ko zan bashi minti 1 ya faɗi ƙarin bayani baka akan abin da ya faɗa. Mun kira shi yana ta kiran har da sunan suspect ɗin da ya ga mun riga mun ba da sunan su a press release da muka yi mun saki, sai yana ba da reference, ai ya gansu a saman da sauransu. To gashi nan dai, wanda bayan mun kira shi gashi nan zai gaya mana, ya ƙara bayani, ya riga ya faɗa mana, ya ƙara bayani shin meye gaskiyar maganar da ya faɗa. Ba sai ka nuna shi ba, ba me gaskiyar abin da ka faɗa, ka sa jallabiya ko jallabiya kai interview ga me gaskiyar abin da ka
Jallabiya ce Gaskiya ba haka bane ba, da abin da na faɗa ba haka bane.
To kai me kai ka tunanin faɗa waɗannan abubuwa da ba haka ba?
Wallahi kawai tsautsayi, a yi min afuwa, a yi haƙuri, a yi min afuwa.
Ai kai ba yaro ba ne, ka ce shekarunka 41. Ka ce a faɗarka wai ka gansu a sama da wannan wawo ɗin, dama ka san wawan ne?
Ban san shi ba wallahi.
Kuma me gaskiyar, ka gansu ko ba gansu ba?
Fitowa ta aka ce ga su nan a sama, ga su nan a sama.
Kai ka gansu?
Maƙocina ne ya ce mun gashi can ya gan shi.
Kai ka gansu?
Ni ban gansu ba, ranka ya daɗe.
To yanzu wani abu da ka faɗa hakan ne ko kuma duka ƙirƙirar?
Dan Allah Al'umma a yi haƙuri, a yi mun afuwa, a yafe mun.
A kai kuma mun ganka kamar da rigar jesi ne ko?
Na.
Kai ma kana zuba jawabi. Munir ɗan unguwan ne, kuma shi a bayanan da ya yi wai ya ce ai su sun kama ma masu laifi. Ku ji wani ikon Allah fa. Shi zuwa wai ka masu laifin ma wai sun kama sun danka DPO. Wannan magana da nake ga DPO can yana jin mu, ya nemo wanda suka ga yana kulle gidan, gashi shi ma zai magana, wanda kuma shi ba dama sun san shi, yan unguwan suka zo aka ɗauko ɗan mukulli ya je saboda a kiyaye dukiyar gidan ya rufe musu. Shi kuma a faɗarsa ya ce wai an kamo shi, me wanda shi a yadda yake faɗa ma ai su ne ma suka kama ma duk wa'annan wanda aka faɗa din wanda suke a yan sanda. Menene gaskiyar? Malam Mandir, ka saurara abin da na faɗa?
Na saurara.
Ka fuskanta?
Na fuskanta.
Kana ɗaya daga cikin wanda suka yi saki wa'annan fira ko baka ciki?
Eh.
Wanda muka ga a cikin bidiyon kai ne ko ba kai bane?
Ni ne.
Me gaskiyar abin da ka faɗa akan cewa kun kama masu laifin? Shin gaskiya ne masu laifin kuka kama ko kuma ba masu laifin bane? Kai yanzu tunda a nan ka zo hannu.
Gaskiya ba wanda aka kama ba mai laifi ba ne, kuma ba mu san ba mai laifi ba ne. Muna ba da haƙuri, muna ba shi haƙuri, muna ba hukumar 'yan sanda haƙuri, muna ba al'ummar jihar Kano haƙuri.
Ina matashin da kace kun kama?
Gashi nan yana zaune, Rabi'u.
Me alaƙa, ya sunansa?
Rabi'u sunansa.
Kai ka kama shi?
A ni na riƙe shi, amma ban da zumma wannan dai.
Shi wannan yana ɗaya daga cikin wanda 'yan sanda suka kama suka nuna su?
Baya daga ciki.
Yana ɗaya daga cikin wanda ake zargi?
Baya daga ciki.
To kai me ya kai ka A gurin ga sunan sun maka bayani, me kai kai wannan abubuwa din?
Wallahi saboda sanda ne tunanin mai laifi ne na bada shi, ban san ma ya bayani ya kare ba, dan ban shi yasa ne kuskure na
Lokacin da matan nan take lokacin da matan nan take neman taimako, gaba ɗayan ku biyu a cikin ku waye ya kawo taimakon gaggawa, ko wani ɗan uwanka ko kusa da gidan, tunda ku kuna unguwa, kai kana kusa makoci? Shin kun kawo ɗaukin gaggawa wanda ya kai ga kun kama wani wanda aka kawo su daga baya?
Mu ba ma unguwan ma gaba ɗaya mu ma mun
To, abin da ya sa ne muku wannan jawabi, yanzu haka dai waɗannan mutane suna hannun 'yan sanda, kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya bada umarnin a gudanar da bincike a kansu. Za mu yi amfani da wannan dama mu ji hankalin al'umma. Wannan abu da kuke gani na gudanar da tsaro, harkar da ta shafi tsaro ba harka ce da mutane za su zo suna wasa da ita ba. Haka kawai jami'an tsaro suna binciken su, kai kuma kawai kaje kana sakin baki da ƙarya da sharri da abin da ba shi bane, don ganin cewa kai a ɗauka wani ne kai kayi ƙoƙari. Musamman wannan da ya ce wai ai sun kama ma masu laifin, wanda a lokacin ko ma sanin ma ya aka yi aka ba su bai ba, wanda aiki aka yi cikin dare na awa 6 gaba ɗaya aka kamo su. Al'umma, muna godiya da haɗin kai da kuke bamu a kowane lokaci, kuma insha Allahu, alhamdulillah, wannan bincike Allah ya bamu nasara, muna ci gaba da samun nasara, kuma da zarar an kammala bincike waɗannan ɓata garin za a gurfanar da su a gaban kotu domin hakan ya zama ga izina ga masu zuwa.